Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidanmu TV. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wata sallah domin biyan buƙata. An ruwaito cewa Imam Aliyu Zainul Abidin idan ya shiga wata damuwa yakan tashi a ƙarshen dare, sannan sai ya sanya tufafinsa mai kyau, sannan bayan ya sanya sai ya sallah raka'a biyu. A sujadan ƙarshe na wannan sallah sai ya yi tasbihi, yakan karanta subhanallah ƙafa 100, walhamdulillah ƙafa 100, wallahu akbar ƙafa 100, sannan sai la ilaha illallah ƙafa 100. Sannan sai ya yi istighfari bisa gazawarsa gaba ga Allah. Sannan a ƙarshe sai ya roƙi buƙata. Duk wanda ya yi wannan zai ga biyan buƙata insha Allah da gaggawa. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Ku kasance tare da ni domin jin me nake tafe da shi a wani shiri namu.